Jiya wani ya kira ni yana nuna min cewa ai magana da ni bata dace ba, in yi hattara saboda na yi gaba da gaba da jami'an tsaro. To wanda an riƙe da Allah, me yaka gudu da wani? In yi hattara saboda na yi gaba da gaba da jami'an tsaro. To wanda an riƙe da Allah, me yaka gudu da wani? Wallahi, wallahi akan wannan, wallahi na al'umma su kare kansu, na yi son Allah ya ɗauki rayuwata.
Allahu Akbar.
Zuwa kwamishina na addinin Musulunci na jihar Zamfara, masu girma masu ba gwamnati shawara da ke nan, sakatarora na dindindin, sauran al'umma, malamanmu, uwaye maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron rayuwa muka ga wannan rana ta yau ta Juma'a, wanda yake muna nan aka gaya mana rasuwa ta wani babban shehu, Allah ya ji kanshi da rahama. Mu kuma da Allah ya sai mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu raye. Al'ummar jihar Zamfara, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina amfani da wannan dama domin in ƙara sanar da al'umma game da mahimmancin abin da muka yi tsakanina da 'yan uwana al'ummarmu na jihar Zamfara, wato shine sulhu, wanda sanin kowa ne an daɗe ana dambarwa a cikin jihar Zamfara. A matsayina na shugaba, na ga ba abin da ya dace illa mu biɗi kowa da kowa domin muna neman kowa ya zo jihar Zamfara domin mu samu tabbataccen zaman lafiya. Muna siyasa sanin ku ne, amma ba muna siyasa ba ne don mu ƙuntatar da al'umma ko kuma muna siyasa domin lokacin da ya yi a kashe wannan, a illatar da wannan, a buge wannan. Bayan na yi dogon nazari akan matsalolin da jihar Zamfara take ciki, na ga to babu dalilin da zai sa mu shiga cikin rukuni na siyasa muna cikin wannan hali na rashin tsaro da kuma rashin jituwa tsakanin mu 'yan siyasa. Akan wannan, na nemi abokina tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da Sanata Marafa da sauran al'umma domin mu zauna mu kai ƙarshen bambance-bambance tsakaninmu. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin wannan sulhun da muka yi, kuma in Allah da wannan sulhu ya ɗore har abada, insha Allah. Don haka ina kira ga al'umma da cewa a bi mu da addu'o'i, kamar da kuka sani mu 'yan adam ne, ba mu iya ba, Allah ne kaɗai wanda ya iya. Kuma muna da rauni a matsayinmu na 'yan adam da cewa duk ɗan adam, Bahaushe ya ce ɗan tara ne bai cika goma ba. Don haka addu'o'inku za su yi tasiri ƙwarai wurin tabbatar da wannan sulhu da zaman lafiya na jihar Zamfara. Wannan sulhu da muka yi, mun yi shi tsakaninmu ne da Allah ba tare da tunanin cewa makomanmu ba. Mun yi shi tsakaninmu da Allah domin ku kanku ku samu natsuwa, kuma al'ummar jihar Zamfara kowa ya kasance yana cikin natsuwa. Domin kun tuna mun taɓa sulhu da 'yan ta'adda, balle sulhu da 'yan uwanmu da muke mu'amala tare da su. Mutane da dama wasu ba su ji daɗin wannan sulhu da muka yi da 'yan uwanmu ba. To abin da zan ce masu shine su yi haƙuri, su ma su rungumi wannan sulhun domin shine mafita gare mu, shine abin da zai iya sa jihar Zamfara ta samu natsuwa da zaman lafiya. Saboda haka wannan sulhu da muka yi mun yi shi don Allah, kuma mun yi shi saboda samun natsuwa ga kowa da kowa. Haka ina kira ga kowa da duk wanda ya ji wannan sulhun bai mashi ba to ya haƙuri. Sannan a matsayina na shugaba na ba da haƙuri ga in har akwai wanda ya san na ƙuntata mashi ko na cutar da shi.
Allahu Akbar.
Yahe kuma a mana.
An yahe ma, an yahe ma.
Saboda haka kuma ina tabbatar ma al'umma cewa za mu ci gaba da ganin cewa mun jawo duk waɗanda muke da matsala da su domin a zauna lafiya. Domin dole ne Sai ana zanne lahiya wa junanmu muke samun zaman lahiya na jiha. Idan babu zaman lahiya wa junanmu, to wani na can ƙoƙari ne cewa kai ya ga ka kasa. Saboda ina kira ga duk wani wanda ke da hatsaniya tsakanin shi ɗan uwa ne ko makwabci ne ko aboki ne, to don girman Allah su daidaita junansu su shirya. Don haka ina godiya ga al'ummar jihar Zamfara akan wannan sulhu da suka ba. Na ba sarakuna umarni cewa a ware kwanaki a rinka tafiya farkon idi a yi addu'o'i na musamman na samun nasara akan wannan tsaro. Kowace masarauta na umarce su cewa su ware kwanaki waɗanda za a je masallacin idi da al'ummar wannan garin. A je a yi tuba ga Allah akan laifukan da muke da su. Sannan mu roƙi Allah akan wannan masifa da muke cikinta. A nemi ƙananan yara da dama a je tare da su wajen waɗannan addu'o'i. Ko da liman na addu'a suna cewa amin, to alhamdulillahi buƙata za ta biya. Saboda haka ina kira kamar yadda ni taro da su tare da jami'an tsaro cewa kowace masarauta a je farkon idi a yi wannan addu'a ta musamman domin samun tabbataccen tsaro a wannan jihar ta Zamfara. Ba mu da abun da ya wuce duk shugaba buƙata ce ya za a yi al'ummar shi samu tsaro. Lokacin noma ga shi damuna ta sauka, amma wasu al'umma ba su iya zuwa su yi noma. Don haka dole ne mu tashi tsaye da duk wani salo da ke gare mu, mu tabbatar da cewa an samu tsaro a wannan jiha domin al'umma na karkara su je su samu su yi noma domin ciyar da iyalansu. Don haka muna ƙara kira ga al'umma, addu'o'in nan da ake yi mun gode kuma mun gode, amma a ci gaba da yin su har lokacin da Allah sa muka samu tabbataccen tsaro a jihar Zamfara. Addu'a ba ta yin kaɗan, don haka kada ka gaji, ko wajen sujadarka ka roƙi Allah samun wannan tsaro na jihar Zamfara. Duk wani musulmi na kirki na wannan jiha, to muna roƙo da addu'a da nema na cewa ya taimaki wannan jiha da addu'a duk inda ko yake. Daga ɗan Zamfara ne yana Abuja, yana Neja, yana ina, to duk inda kake in dai ɗan Zamfara kake, muna nema ko muna roƙo gare ka ka taimaki wannan jiha da addu'a ta samun sauƙi na tsaro a yankunanmu na wannan jiha. A wajejen sallolin da suke yi da hudubobin da ake yi, a ba da ƙarfi wajen hudubobi waɗanda za su kawo tabbacin zaman lafiya da tsaro, da kuma lura da al'umma mahimmanci na yin addu'a zuwa ga wannan jihar tamu domin samun tsaro. Kada mu bari shaiɗan ya shige mu mu siyasantar da matsalar tsaro. Mu ci gaba da addu'a domin ita ce kawai mafita. Ba mutum ya koma gefe ba yana ganin laifin gwamnati. Sanin kowa ne duk wata hanya da ake bi domin a samu sauƙi mun bi. Mun yi sulhu da 'yan ta'adda, bai yi ba. Mun katse wayoyi na sadarwa domin a samu tsaro, an ce bai yi ba. Yanzu mun ɗauko mun yi sulhu da 'yan uwanmu na siyasa, an ce shi ma bai yi ba. Yanzu kuma mun ɗauko, kamar yadda kun ka sani, mun kirawo kowa da kowa kuma mun ce mun yarda kowane mutum a ta a tantance shi ya ɗauki makami, an ce bai yi ba. To jama'a, me ake son mu yi? A matsayin kana shugaba, dole ne ka yi kowace irin hanya ka tabbatar da ka kare rayukan al'ummarka da dukiyoyinsu. Saboda haka sanin kowa ne duk wani abu wanda za mu bi mun bi shi. Wannan ita ce kawai abin da ya rage mana, cewa a ba al'umma dama su ɗauki makami domin su kare kawunansu. Idan mun san da cewa akwai jami'an tsaro da dama waɗanda za su kare al'umma, shi muke so a yi. A samu jami'ai na tsaro da dama da yawa kowane gari su tafi su kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. To amma tun da mun san da cewa babu su, to sai mu yaudari kanmu mu ce akwai su. Ba daidai ba ne. Dole mu faɗa ma junanmu gaskiya, kuma dole inda gyara yake a yi shi. Kamar da kuka sani, Allah ya yi gwamna, kuma kowane ɗan adam yana da nashi lokaci. Wannan lokaci Allah ya ara mana shi mu mulki jihar Zamfara, don haka dole mu yi amfani da kowace irin dama tamu mu ga cewa mun ceci al'ummar jihar Zamfara. Amma tunanin cewa ana iya bani tsoro cewa jiya wani ya kira ni yana nuna min cewa ai magana da ni bata dace ba, in ya hattara saboda na yi gaba da gaba da jami'an tsaro.
Wanda an riƙe da Allah biya ka gudu da wani.
Allahu Akbar.
Wallahi, wallahi akan wannan, wallahi na al'umma su kare kansu, na yi son Allah ya ɗauki rayuwata.
Allahu Akbar.
Domin rayuwata ba ta da wani amfani idan ana kashe al'ummar jihar Zamfara. Buƙata ta al'ummar jihar Zamfara su shaidi cewa na yi shahada akan kare rayuwarsu, Allah ya ɗauki rayuwata. Shi ya buƙata. Saboda haka ba abun da ya dame ni, zan ci gaba da kowace irin hikima da Allah ya bani ta tunanin cewa in zaƙulo su domin kare al'ummar jihar Zamfara. To haka waɗanda ke tunanin zan ji tsoro ko zan yi shakka, to su cire wannan. Sannan wanda ke mai da abun siyasa, na ga cewa ɗan siyasa cewa za a kai ni kotu, na ce mutane su ɗauki mataki, to ina jira a kai ni kotu. Sannan abun baƙin ciki 'yan Zamfara ne ke wannan. Mutum nawa aka kashe kuka to kuka yi jaje? Mutum nawa aka ɗauke kuka yi jaje? Mutum nawa aka kassarar kuka yi jaje? Saboda ku sani ni ba wanda za a ba tsoro ba ne, kuma zan ci gaba kamar yadda na saba da duk wani abu wanda za ni in tabbatar da al'ummar jihar Zamfara sun samu tsari insha Allah. Alhamdulillah, na sha faɗa, kowa ya sani shugaban ƙasa yana faɗa ma shugabannin tsaro cewa su tafi su kau da 'yan ta'adda, amma ba a yi. Saboda kun ga ana cutar da shi, ana yaudarar da shi. To mu za mu faɗa mashi gaskiya cewa waɗanda ya ba wannan abu na su kare rayuwar al'umma ba sa yi. Saboda haka a ɗauki wani mataki akan wannan. Sannan kuma kowa ya san halin da arewacin Najeriya take ciki. Arewa na cikin ukuba, tana cikin masifa. Yau ba ka iya zuwa garinku, yau ba ka iya taya wani gari domin ka tafi ka yi ziyara ga ɗan uwanka. To don mu muna shugabannin arewa za mu yi shiru? Ba za mu yi shiru ba sai an gyara. Da haka muna kira ga jami'an tsaro cewa su tashi tsaye a ƙaro jami'an tsaro a cikin jihar Zamfara, a tura su lungu da saƙo na jihar Zamfara domin ganin cewa an sha kan wannan matsala ta rashin tsaro. Da haka ina kira ga su 'yan ta'adda da cewa su ji tsoron Allah, su sani waɗannan ababen da suke yi za su haɗu da Allah. Waɗanda ke da rabo cikinsu muna kira gare su na shiryu domin su taho su tuba ga Allah kuma su hannunta makamansu ga jami'an tsaro domin samun zaman lafiya. Wanda ko ba su tuba ba to sani wallahi za mu yaƙe su, kuma mun shirya tsaf, kuma kamar da muka faɗa za mu tanadi waɗannan jami'an tsaro na fararen kaya na kowace masarauta domin su kare al'ummarsu. Haka muna godiya ga al'umma, muna so al'umma su ci gaba da yi mana addu'o'i na musamman domin samun sauƙi da ci gaba. Muna ƙara godiya ga malamai domin addu'o'in da suke yi, kuma muna kira gare su ci gaba da addu'o'i. Allah shi ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara, Allah shi kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya, shi kawo mana zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka.